ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم يا عليم يا حكيم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. Allah ya ce ya ayyuhan nasu. A nan kira ne da ake kiran kowa da kowa, kira ne ami. A nan kafiri ya shiga, musulmi ya shiga, mai sabo ya shiga, wanda baya sabo, barru da fajiru duk sun shiga, ƙarami ya shiga, babba ya shiga. Duk wanda yake sunansa nasu, to Allah nan ya kira shi, namiji ko mace. Me Allah zai ajiye na sako da ya kira kowa da kowa, wanda kowa ya shiga tilas a ciki, shine ya ce antumul fuqara'u. Ku duk wanda ya amsa sunan nasu, to sunansa fakiri, mabukata ne. Abinda ake cewa faƙaru buƙata, faƙaru buƙata kenan. Dukkanin kuma buƙata ne. To amma mabukata ya zuwa wa? Yace ila Allah, antumul fuqara'u ila Allah. Ku mabukata ne amma zuwa ga Allah. Duk buƙata inda aka same ta, to za a samu abu uku. Za a samu wanda yake da buƙata din, za a samu wannan shi kamar wanda ya mutu, ashe ba shi dan uwansa ne. Za a samu abu uku duk inda aka samu buƙata. Za a samu mai buƙata din, za a samu wanda ake buƙata a wurinsa, sai kuma ita buƙata. To a nan Allah ya ce ya ayyuhan nasu, ku ne mabukata. To mabukata ya zuwa wajen wa ake buƙata? A wajen Allah. To me ake da buƙata din? Bai faɗa ba. Antumul fuqara ila Allah, mabukata ne ku, ga ku kuma buƙata ga wurin wanda kuke buƙata. To me kuke buƙatar a wurinsa? Sai aka rufe. Me yasa aka rufe? Saboda ku mabukata ne min kullil wujuh. Dan adam tun da ya zo duniya mabukaci yake har ya bar duniya. Kuma buƙatar ta kowane lokaci, duk motsinka buƙata. Yanzu a ranka kana da abubuwa da kake so da yawa, wasu su yi, wasu ba su yi ba. Tun da ka zo dai a duniya kana inya kake da buƙatar wa zai ɗauke ka, me za ka ci, me za a baka na nono, ka taso, ka taso har zuwa inda kake yanzu. Dan adam duk inda ya juya sunansa buƙata, illa kawai buƙatar ta sha bamban, ko kuma wata ta wani tafi ta wani yawa. Ta zahiri wani ta fi ta baɗinin wani yawa, wani kuma ta baɗininsa ya fi ta zahirinsa yawa. Wani a zahiri abin da yake buƙata kaɗan ne, abin da yake cikin baɗininsa bukatarsa ta baɗini ta fi ta zahiri yawa. To haka kowa yake, amma dai tilas mabukata muke, kuma buƙatar mara iyaka, tun daga kan lumfashi baya yankewa. Bukatar ka da lumfashi, buƙatar ka da lafiya. A yaushe ne kai kake jin lafiya ta ishe ka baka so? Kullum a cikin buƙatar yake a wajen Allah. Kai, ba wai a duniya ba, har a lahira ɗan adam bukatarsa ba ta yankewa. Ka shiga aljannan ma ba shi kenan ma ƙarshe. Sai Allah ya ce ku yi burin abin da kuke so. Kaga buƙata ke. Sai su yi Allah ne za mu yi, ka yi mana kaza, ka yi mana kaza, ka yi mana kaza, ka ajiye mu kaza. Sai wanda suke ba masu sani sai su karkata wajen masu sani, su ce ku yi burin yardarsa ta har abada bayan zama a nan. Sai yan aljanna su buraci Allah ya yarda da su, sai ya ce na Sakan muku yadda ta, daga yau ba zan fushi da ku ba har abada. To wannan sai ta fi aljanna da manda jin daɗi a wannan rana. To ga har aljanna akwai buri.
Na'am.
To da haka antumul fuqara'u ila Allah. Sai Allah ya ce wallahu, shi ko Ubangiji, huwal ganiyyu, shine mawadacin da la yahtaju ila shay'in.
Na'am.
Ku kuna bukatuwa zuwa gare ni, ni kuma ganiyu ne ni anku.
Subhanallah.
Ba ni bukatuwa zuwa gare ku sam.
Subhanallah.
In takfuru antum wa man fil ardi jami'a fa inna Allaha laghaniyyun 'anil alamin. Wa qala Musa in takfuru antum wa man fil ardi jami'a inna Allaha laghaniyyun 'anil alamin. Wa in takfuru fa inna lillahi ma fi samawati wa ma fil ard wa kana Allahu ganiyan hamida. Haka Allah ya ta faɗa, wa in jahada wa man jahada fa inna ma yujahidu li nafsi. Haka Allah yake ta magana cewa in duk gaba ɗaya za ku kafirce, ku ce ba ku yi, da na sama har mala'ikun gaba ɗaya da na ƙasan gaba ɗaya, ya ce wallahi ni mawadaci ne, sifata ta kamala guda ɗaya ba za ta ragu ba. Mana Allah kenan. Yo ai da sifar kamala ce yayi ku, inda sai ta da ku za ta cika, to ai da babu kamala da za a yi ku. Amma saboda kamilin ne, kamala ta cika, da ita ce yayi ku. To in kuma kuka tafi, me za ta cuci kamalar ta? Dama kafin ku hakan yake, bayan kun bai karu da komai ba, shi ma hakan yake. Allah ya ce lalle bawa mabukaci ne gare shi, muftaqiri ne. To mene ya za a yi bawa ya zama cikakken faqiru ilallahi?
Na'am.
Dan ita ma daraja ce mai girma, ka zama cikakken faqiru ilallahi, ba kowa ba ne.
Na'am.
To ta yaya bawa zai zama faqirun ilallahi? Abu na ɗaya, sai ya zama shi da kansa ya kalli annahu la shay'a, huwa la shay'a, wallahu huwa kullu shay.
Subhanallah.
Ya kalli shi kansa ba komai ba ne ba. Duk wanda ka kalli kanka a wani abu ko a yake, ka faɗi a wajen faƙar ilallahi.
Na'am.
Sai ka kalli an tashhada ala nafsika annaka la shay'a wallahu huwa kullu shay. Wannan mataki na ɗaya kenan. Mataki na biyu, sai ka furici da ba za ka iya ba, kullum ba za ka iya ba, Allah ne zai iya. Baka kalli kanka a matsayin ka iya ba, in ka samu ba iyawarka bace ba. Duk abin da kake da shi ka kalli baka iya ba, ashe kenan ba za ka kalli kafi kowa ba ma kenan, cewa sai Allah ne ya iya. Abu na uku shine bawa ya tsaya da addu'a, cewa Allah ya mai da ya tabbatar da zuciyarsa akan cewa ba ta ga kanta ba, ba ta da shi, ba za ta iya ba, shi ne mai iyawa.
Na'am.
To wannan duk wanda ya dawama akan haka zai tabbata akan wannan matsayin na faƙaru ilallahi. Shi yasa bayi na Allah, duk da kake ganin su suna da ibada da jajircewa, to su ba sa ganin su a matsayin masu ibadar. Kai ne kake ganin haka, domin a gajiye suke, suna ganin ba su yi ba. Shi yasa to ta yaya wanda yake da wannan matsayin zai yi riya? Ta yaya wanda yake ganin shi bai kai ba, shi bai yi ba, duk abin da ya bai yi ba, to kuma da menene zai yi homa cewa mu ne kaza ko kuma ya yi kaza? Babu. Sai na Aliyu dan Abi Talib radiyallahu anhu, wata rana an wayi gari an zo majalisa, an zauna shi da abokansa, sai ke kai, jiya na ji daɗi, na yi sallah wata iri da na ji daɗinta, na yi kaza a sallah, na yi kaza a sallah. Sai wani daga cikin sai ce, Ibn Abi Talib, ba ka jin tsoron riya? Kada riya ta faɗa cikin aikinka? Sai kalle shi ya dariya, ya ce to ai mai abin kansa ba shi yake riya ba. Alwalar da ne ruwa na ne, tsayuwar da ne na iya alwalar da gani ne, sallar ni na ba kai na dama, ruku'u ya gani shi yi mun akai ba da dama akai, to me nawa a ciki da zan yi riya? Ba sai inda da nawa ba, ba ni da komai nawa, ban kalli komai nawa ba. To kaga ya kan gajiyawa ke.
Na'am.
Ka tura wa Allah, shi ne yake komai. To wanda ya ga haka, mai shi zai abu? Yaushe za ka yi sadaka ka ba da saboda Allah, ka zo kana gaya wa cewa ne kaza ne kaza? Kaga haka ga kai haka ga naka ne ma kenan. Wallahu huwal ganiyyul hamid. To.
إن يشأ يذهبكم ويأت بخلق جديد وما ذلك على الله بعزيز.
Allah zai bayyana wadatar tasa, dalili akan shi mawadaci ne akan bayansa. Sai ya ce in ya sha, in ya so, yuzhibkum, ku da ibadar taku da aikin taku gaba ɗaya da ake tana ku yi, ku yi, in na so sai in tafi da ku gaba ɗaya, sai in baje ku babu ku, dan ku nuna ni na wadata da ku, ku ko ba za ku wadata da ni ba. Sai in tafi da ku gaba ɗaya. Wa yati bi khalqin jadid, kuma ya zo da ainihin wasu sabon halitta irin ku, wadda ba ma ba irin aikin ku za ta yi ba. Ni tsananin wadata ta tasa da na so da na tafiyar da ku na yi wasu ba ku ba. To kun ga a nan ku dubo wata balaga kamila a cikin maganar. Balaga kuwa ita ce, wato me ya hana Allah ɗin ya tafi da mu gaba ɗaya ya yi wasu? Ba dan yana da buƙatar wani abu daga wurinmu ba ne ya hana. Ka san yanzu akwai wani ko ma'aikacin ka wani yana ɓata ma, kana so ka kore shi aiki, amma baka san wanda za ka samo wanda ya kai shi ba, sai ka lallaba a haka wani lokaci. To da ka ashe amfanin abu yakan sa kana so ka rabu da abun, ka ga baka iya rabuwa da shi ba saboda amfaninsa. To shi Allah ba abin da ya hana bai baje mu ba ya tafi da mu illa mashi'arsa kawai, bai ga dama ba ne, ba wai dan amfani ba. Kawai in ya sha ya ce yuzhibkum, ashe mashi'arsa ita ta hana bai tafi da mu ba amfanin mu ba, kawai yana son ya ban mu a hakan yadda muke. Wa yati bi khalqin jadid, da sai ya baje mu ya zo da wata daban. Kamar an tambayi Ubangiji, to ya aka yi baka yi ba, kuma yaya wannan shi tafi da jama'a gaba ɗaya, wanda a ce yadda kai halittar nan, wannan ka ba su gida, wannan ka ba shi aje shi a wannan, duk gaba ɗaya ka share gaba ɗaya, ka yi wasu ka sake mai musu da wannan abun ba wahala. Ya ce ma zalika alallahi bi aziz, wannan a wuri na laisa bi azizin, ba abun wahala a ciki, ba wani abu ne mai tsanani ba. Bi kun, kowa ya tafi, ya tafi babu shi. In na ce kun, kowa ya tafi babu shi. In na ce kun, wasu sun dawo. To ina wahala anan? Inna ma amruhu iza kun, amruhu ɗin nan ko me, ko duk gaba ɗaya halitta za su tafi gaba ɗaya, da kun za su tafi, in ya ga dama da kun za su dawo. To ina wahala nan? Ma zalika ala Allah bi aziz, ba wani abin da yake mai wahala a wajen Allah. Ba abin da yake hannuwa, in ya ce ya yiwu haka zai yiwu, ko ba wani abin wahala. To da haka ɗan adam ashe ka san kai amfanin duk abin da ake cewa ka yi ba Allah bai da wani ruwa cikin amfani da shi, kai ne amfanin ka ne. To.
ولا تزر وازرة وزر أخرى وإن تدع مثقلة إلى حملها لا يحمل منه شيء ولو كان ذا قربى إنما تنذر الذين يخشون ربهم بالغيب وأقاموا الصلاة ومن تزكى فإنما يتزكى لنفسه وإلى الله المصير.
Allah ya ce wala taziru waziratun wizra ukhra, lalle wata rai, shi da tafsirin ya ce waziratun nan wato sifa ce ta mausufi da aka shafe, wato nafsun waziratun, rai da take ɗauke da nauyin zunubi, la ta hamilu wizra nafsun ukhra, nafsan ukhra, ba za ta iya ɗauke nauyin wata ran ba ita ma mai zunubi. La ta hamilu nafs waziratun wizra ukhra, cewa wata rai wadda take daban ba za ta iya ɗaukar zunubin wata ran daban ba. Misali, ga rayuka guda biyu, ɗaya yana ɗauke da nauyin zunubi, ɗaya kuma ko baya ɗauke da shi ko kuma yana ɗauke da shi ne. Sai wanda yake ɗauke da zunubin, kamar yadda Allah ce wa in tad'u musqalatun, idan wadda take ta nauyaya da zunubi ta kira ila himliha, zuwa a taimake ta, ta kira wani, kai kai zo ka taimake ni, uba ne yana ɗauke da nauyi, Zai sai ga ɗansa zai wuce, ɗan ba nauyi ma a kansa, ko kuma nauyinsa sauƙa ne, sai uban ya ce, "Kai yaro, zo ka taimake ni, baka ganni ba abinda nake fama da shi, ɗan rage min wannan." Allah ya ce la yuhmal minhu shay'un, ba za a iya ɗaukewa wannan uban, ɗan ba zai iya ɗaukewa uban komai ba, shay'un, ko ɗan ƙanƙani wuce ba zai yi ba, zai ɗauka ba. To sai aka ce a'a, watakila wanda wani ba zai ɗauka wa wani ba, dama wani maƙiyinka ne ya kaga yana ta fama da zunubi, to ko baka da kaya akai a duniya maƙiyinka ne, watakila sai ka wuce, ko kuma kawai baka san shi ba, kawai ajanabi ne. To sai aka ce walau kana za qurba, ba wai maganar baka san shi mai zunubin ba ko kuma wani maki ba ne, a'a, masoyi ne, kowane irin ma makusanci, kamar uba ɗin kenan da na kusanta, uba ko ɗa. Ɗa yana ɗauke da zunubi, yana wayo wayo, ya gajiya, ga uba zai wuce, ba zai ɗauka wa ɗan ba. Haka uban, ɗan ba zai ɗauka masa ba. Wannan rana da ban tsoro ina ba Allah ya gaya bane dan mu ji tsoro ga ya take. To ashe shi wannan zunubin da kake neman wa zai ɗaukan maka, wa zai sauke maka shi? Shi ya ɗaukan maka ma wata kila ya taya ka zuwa inda za a ba ya ɗauke gaba ɗaya bai ce baka da shi, ba zai yiwu ba. To a nan fa yanzu da kake jin wannan, shi zunubin naka da kake ɗauke da shi, za ka iya sauke shi, ba ma wani ne zai sauke ma ba, da kanka da ka doshi Ubangiji da kyakkyawan tuba, sarihin tuba, zunubin sai ya sauka kaf kaf kaf, ba kowa ya kanka. To ba za ka yi ba, girman kai kake wa Allah, ba za ka yi gafara ba. Wanda kuma ya yi istighfari akan zunubinsa, akwai macaji a kanka. To Allah yana kiran kansa gafuru, kai kuma gajiyayye mai zunubi, wani kuma ka ƙi tafiya ka je ka nemi gafarar gafuru, ya sunan ka ba mutakabbiri ba. Ɗan adam ya kiyaye kansa, ya duba. Walau kana za qurba, ko da ma'abucin kusanci ne. Inna ma tunziru alladhina yakhshawna rabbahum bil ghaib. Wannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ake wata sirriya cewa kakka dubi ya Rasulullahi sun ƙi karɓar wa'azinka, a'a, kai dama wa'azinka mai fa'idanta da shi shine alladhina yakhshawna rabbahum bil ghaib. Waɗannan marasa kirkin da ba su karɓa ba, dama babu wurin shiga kalmar kannan mai haske ba ta shiga duhu, su duhu ne a cikin su. Waɗanda kalmar kan mai amfani take shiga sai amfani da ita, allazina yakhshawna rabbahum, su ne masu tsoron ubangijinsu. Amma sai aka rataya tsoron da sifa, aka ce bil ghaib, a bayan ido. Tsoron Allah mafi zurfi shine cewa sanda ba wanda yake ganin ka sai Allah, kuma ka ji tsoronsa. Amma dan ana ganin ka haka sai ka kewaye, saboda watakila waɗanda suke ganin ka su kake tsoro, kar su ganka, kar su aibata ka akan abin da kake yi. Amma sanda saban ya taso, in kai ba wanda yake ganin ka, amma kai ka san akwai mai ganin ka, Allah, to sai ka ki saboda ganin sa da kake yi shi Ubangiji a cikin zuciyarka, kana kallon yana nan yana ganin ka. Waɗannan su ne masu a'ala daraja ta tsoron Allah. Ko a cikin jama'a da in ka ki ne ba laifi, wannan yayi ya fi kuma ka yi. Bil ghaibi wa aqamu salata, kuma suka tsaye da sallah, su ne masu tsoron Allah, wato masu haɗa aiki guda biyu, aikin zuci din khashiya a zuci take, kuma sallah ita a fili ake yin ta. Suke tsaye da sallah, waɗannan su ne masu jin wa'azinka, su ne masu amfani da wa'azinka. Sai Allah ya ce wa man tazakka fa inna ma tazakka li nafsihi. Wanda duk ya tsarkaku, wanda ya zama nagari, to ya zama nagari ne dan amfanin kansa, ba dan amfani na ba, ba dan amfanin kowa ba. Wanda zama nagari dan ka amfani kanka, kar ka zama nagari dan ka jawo kanka. Shike wanda ya tsarkaka a zuci da fili, ya tsarkaka daga barin girman kai da ha'inci da zalunci da nesata daga abubuwa da Allah ya ce yana son a kusance su, ka tsarkaka daga waɗannan, ka je wa abin da Allah yake so a yi, to fa inna ma ya tazakka li nafsi, kai za ka ga amfanin wannan tsarkaka. Kuma wannan amfanin tsarkaka ba wai sai a lahira ba, sai a lahira ba. Dukkan abin da Allah ya hana ɗin nan, idan kai ka ƙi dan zatin Allah, eh, kana da ajiya a lahira.
Idan wannan din dai a bayan haka a duniya ma kana da abin tabawa na wannan abin. Yanzu a ce mutum kwata-kwata baya ƙarya, Allah ya hana ƙarya, sai baka yi ta ba dan ya hana. To har abada a cikin jama'a haka, a cikin hutu zaka zauna, ba mai zuwa ya ce ai ka ce kaza ko ba haka ba, babu wannan. Kana cikin nutsuwa, ba mai zuwa ya ce kai gulma in ka ƙi yin gulma. Ba za a zuwa tana ka ce waye ce kai ka faɗa, babu wannan. Wanda bai yi zalunci ba, me yake tsoron a zo a ce ba ni abuna, me na ci to me na yi? Haka duk wanda ya tsarkaka, fa inna ma yatazakka li nafsi. Tun a nan a duniya in mutum bai ha'inci ba, zai zauna lafiya a cikin mutane. Idan baka zama ba daidai ba a ranar a nan duniya, za ka zama abun so wurin mutane. Ko baka yake suka ji a tafi wajen wane idan ya fi gaskiya, ba zai cuce ka ba. To tun a nan duniya ya ci moriyar gaskiyarsa da halinsa mai kyau. To haka yake. Sai ka ji an ce a kakkai hulɗa da wani ko a kasuwanci ni da wani, saboda mutumin kirki ne. To ashe kirki yana amfanin mai shi tun a nan duniya, haka kuma rashinsa. To wannan a duniya kenan. A lahira kuma ka je ka tattara ajiya shi bi shi na wannan abin da ka domin kayi ne dan Allah. Fa inna ma yatazakka li nafsi wa ila Allahi al-masir. Insha Allah ya ce wa ila Allahi al-masir, ai makoma duka a wuri na take. Wanda yayi mai kyau kuma wuri na zai dawo, ba sai ya mai kyau ba. To wanda yayi mara kyan fa, shi ba wannan na zai dawo kuma sai ya shi ma a abu ne. To.
وما يستوي الأعمى والبصير ولا الظلمات ولا النور ولا الظل ولا الحرور وما يستوي الأحياء ولا الأموات إن الله يسمع من يشاء، إن الله يسمع من يشاء وما أنت بمسمع من في القبور.
To Allah
إن أنت إلا نظير.
Ya zarge su da yawa. Allah ya ce wa ma yastawil a'ama wal basir. Lallai al'a'ama, wanda baya gani, makaho, ya yi daidai da albasiru, mai gani kiri-kiri a zahiri haka? Kwa daidaita, a samu daidaito da wanda shi baya gani duk da wanda yake gani? Wanda baya gani ya tashi zuwa wata muhimma tasa ko a wajen sauri zuwa inda za shi, ya za a haɗa saurinsu? Kana kallon hanya, kana kallon inda za su kasa kafarka, ba za ka faɗa wani abu ba. Da wanda shi kuma kwata-kwata baya gani, ina zai yi sauri? Sannan wanda yake gani yana ganin kaloli, yana ganin abubuwa daban-daban. Kai kuma wanda baka gani ba za ka gani ba. Wanda yake gani yana gani, wanda ba to waɗanda dai duk mai gani ba za a daidaita shi da wanda baya gani ba. To anan me amfanin misalin? Me ake nufi da shi? Mai gani mumini mumini ke, wanda baya gani kuma kafiri ke, ba za su daidai ba kenan. Yadda a zahiri da mai gani da mara gani ba za su daidai ba, haka ma a baɗini, shine a ma'ana, shi mai imani wanda yake ne mumini da wanda yake kafiri ba za su daidai ba. Sai ya sake cewa wala zulumatu wala nur. Haka nan da duhu da haske sun yi daidai? A'a, ai da duhu da haske ba za su daidai ba. Can kafiri da mumini, nan kuma az-zulumatu kafircin kansa, wa nuru imanin kansa. Kamar yadda kafiri da mumini ba ɗaya ba, haka imani da kafircin ba ɗaya ba. Wala zillu wala harur. Haka nan sanyi a zillu kenan da kuma alharur zafi, sai daidai? Ba za su daidai ba da zillu da harur. To dubi wani irin ada'i alqur'ani albalagi a daidai nan. Sai ya ce wa ma yastawil a'ama, makaho, sai ce wani basir. Aka yi tafi da ne da wani basir, da makaho da mai gani ba za su yi daidai ba. Amma da aka zo wajen cewa da inuwa da sanyi, ba a ce wannan zillu wal harur ba. Sai aka sake cewa Walal haru, aka sake dawo da lam wanda ke ƙarfafa takidin rabuwar ba ɗaya ba. Can kuma ba sa wannan ƙarfin na cewa da mai gani da mai da makaho, ba a sa ƙarfi wurin cewa ba ɗaya ba ne, domin da makantar da ganin suna iya haɗuwa a lokaci guda su, amma waɗannan na biyu ba zai yi ba. Shi sa aka sake dawo da abin da zai zama nafiya, za ta kore tarayyar gaba ɗaya.
Na'am.
Yanzu zai iya yiwuwa mutum shi kaɗai shi da yana gani ya zo baya gani. Kaga ganin da rashin ganin ya haɗu a wuri ɗaya. Ko an haife shi baya gani, ashe lalura ce ta sa baya gani. A gaba ya samu magani kuma ya gani. Kaga ana samun haka. To kaga da ganin da rashin ganin ya haɗu a ne a wuri ɗaya. To amma da duhu da haske har abada ba sa zuwa a wuri ɗaya. Idan da akwai haske ba duhu, inda akwai duhu ba haske. Shi sa aka dawo da takidi nan nan su ba za su haɗu. Sai aka ce wala zillu wala haru. Haka nan ba zai yiwu sam a haɗa tsakanin inuwa da haske. To a nan waɗannan misalan in ka ɗauke su sai ka ga cewa tun farko shi mumini mai gani ne, kafiri baya gani. To shi mumini duk ganinsa, duk kaifin ganinsa, ai ba ya gani a cikin duhu. Duk yadda kake gani, za ka gani a cikin duhu ne? To sai a yi. To shi yasa aka kawo wannan zillu wal zulmat wala nur. Sai da haske sannan za ka gani. Kenan kai mumini mai imani, sai da haske kuma za ka yi wannan ganin naka zai amfani. Shi ne sai da shirya daga Allah. In kai imani kana neman abin da zai shiryar da kai zuwa muqtadayat imani, abin da imani yake hukuntawa, kana neman haske. To shi kuma duk wanda yake mumini kuma ya samu haske sai tafiya ko? To ina za shi? Ina za shi? Duk mumini inda ya dosa, inda zai huta zai tafi. Shi sa aka ce wala zillu wal haru. Azillu sanyi, aljanna kenan, alharur kuma wuta kenan. Za su daidaita? To mumini ina ya dosa? Azillu inda ya dosa kenan. To shi ko kafiri in ka ɗauko shi, shi kuma a wannan tsarin, in ka ɗauko a misalin farko, kafiri, musulmi yana gani, basiru ne, yana gani, da yake gani yana da haske kuma da zai tafiya a cikinsa, da yake da haske ya tafi zuwa inda ya kamata ya tafi, saboda yana kallon hanyar. Shi kuma kafiri baya gani tun farko. To tunda baya gani kuma yana cikin duhu, gashi baya gani kuma a duhu. Haɗa min da baya gani kuma a duhu. To kai ka san ina za shi? Rai. Ai ba zai iya zuwa inda ya nufa yanzu, ba zai iya zuwa. Za ka kafiri ba inda za shi sai halaka ke. Allah ya kiyaye. Sai ya ce wa ma yastawi al-ahya'u wal amwat. To duk ma ga misalin da ya fi duk waɗannan gaba ɗaya. Dukkanin su waɗannan misalan da aka buga na mumini da kafiri can zilat wa nur, to kasancewa shi kafiri, musulmi, mumini rayayyu, muminai rayayyu ne su. Mumini akwai rayuwa a tare da shi, duk kuma yadda ya kai ma lalacewa, mumini rayayye ne. Kuma to kaga ko zai yi daidai da matacce? Da rayayye da matacce za su daidaita? Ba za su daidaita ba. To kafiri matacce ne, shi kuma duk yadda ya kai da ƙwazonsa a mace yake. Haka to yadda kuwa a zahiri da kuke gallo, da mai rai da matacce ba za su daidaita ba. Mai rai zai harka, zai ci, zai sha, zai tafi, zai dawo. Wani abu zai taho zai gusa ya zama bai same shi ba, tunda yana da rai. Matacce fa na yanda yake. To lallai ka yi ƙoƙari ka samu ruhi na imani, a nan rayuwa take kenan. Wanda ya rasa ruhi na imani, ko yana raye kamar baya raye. Shi yasa Allah ya kwatanta kafirai a nan da matattu. Shi yasa Allah yake cewa, ya allazina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum. Ai rayayyun ake kira, amma aka ce idan ya kira ku da abin da zai raya ku.
Rayuwa duka tana cikin soyayya ta Allah da soyayyar manzan Allah. Wanda bai da wannan bai da rayuwa wallahi. Yana ganin sa dai kawai yana ta tafiya haka, yana cin abinci, amma kashin shi ta Allah kiyaye. Da yawa wasu rayuwar tasu suna rayuwa din tunda muminai ne, amma ba su da lafiya a cikin rayuwar tasu. Wasu ma asu ma suke ba sani sun kusa. Ya haya wal amwat inna Allaha yusmi'u man yasha. Ga lallashi nan ne ya Rasulullahi, kai wa'azi, kai wa'azi, kana ganin ba a ji ba ko? A'a, kunnen su wannan ya ji, amma shi jin na can ciki wanda shi ne mai amfani, wanda amsa take biyo baya, ni ne shi zan isar da shi, ni nake iya wannan. Kai kai abin da za ka yi baka gaza ba, ni ne na ƙarasa cikin ba aikin ka ba ne ba. Wa ma anta bi muslimin man fil qubur. Ya Rasulullahi, kai laysa lasta bi muslimin man fil, yanzu ka iya jiyar da ka iya wa'azi ga wanda yake cikin kabari? To in kai wa'azin amfani ne masa? Amma ba wai annabi in yi magana na kabari ba zai ji ba, zai ji mana. Kun manta Badar da aka karkashe manya-manyan kafirai, aka yi jefa su cikin rijiya? Annabi ya leƙa yake cewa, to yaya, kun haɗu da abin da nake gaya muku na alkawari? Kun ga gaskiya ne? Yana cikin waɗannan maganganun sai ɗaya daga cikin sahabbai sai ya ce, ya Rasulullahi, ai sun zama ashla kawai, gawa ce da mushe, yaushe zai ji, yaushe zai ji? Sai ce, kai baka fi su ji ba, kai wannan da yanzu kake da kunnan baka fi su jin abin da nake faɗa ba. To kaga an ma anta bi muslimin man fil qubur, ma'ana da suka jin yanzu, to wa'azin zai amfani? To an katanta kafiran da suke a raye na manzan Allah kamar yadda ba za ka iya wa'azi ka ji yadda wanda yake cikin kabari ya amfane shi ba, su ma waɗannan suna jin ka ne kawai, amma ba za su amfana da shi ba kenan. A nan tashbihin zai faɗa kenan. In anta, shi yasa aka ce in anta illa nazir, kadai kai ya annabin Allah wazifarka ka zama ka gargaɗi, ka ce a ji tsoro na, kuma ka faɗa ka yi, to ba ne da su. Wa in min ummatin illa khala fiha nazir.
Ai ban Karanta ba.
Eh, to.
إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا وإن من أمة إلا خلا فيها نذير.
Inna arsalnaka, haqiqa kai ya Rasulullahi mun aiko ka bil haqqi. Ma huwa al haqqu? Menene haqqu? Al haqqu ash-shay'u sabitu allazi la yataghayyar, abin da yake tabbatacce da ba zai iya canjawa ba, ba zai iya karɓar sauyi ba. To da shi muka aiko ka. To shi yasa Alƙur'ani yake da waɗansu isharori daban-daban, kuma duk yadda ka kai da buɗuwar haske da kake da shi da samun fatahi, baka isa ka ga inda Allah ya girmama manzan Allah a cikin Alƙur'ani ka gama gano wuraren ba, ba zai yi. Gano dai abin da ka gano, san abin da ka sani, ka bar wasu masanan su san abin da baka sani ba, su ma su yi ba su sanan ba a wani abu, wani su kama duk a gama kamawa kuma a bar sanin akwai abin da ba a sani. Yanzu inna arsalnaka bil haqqi, domin sanin cewa alhaqqu kamar yadda na faɗa a cikin lokaci ne ash-shay'ul as-sabit alladhi la yataghayyar, abin da bai canja sam. To a cikin bil haqqi ɗin nan akwai wata martaba ta manzan Allah, ba cewa an aiko shi da gaskiya din ba, a'a. To a cikin da shi kalmar haqqu ba a ce inna arsalnaka bil qur'ani ba, an ko bir risalati ba, aka ce bil haqqi, saboda tunda haqqu, in aka ce haqqu wani abu ne da bai iya karɓar canji har abada, to kamar ana cewa mun aiko ka da shari'ar da ba za mu aiko wani ya canja ta ba bayan ka, ba wani annabin a cikin alhaƙu ɗin nan, ba wanda zai zo, kai ka shafa na wasu, kai naka asabit tabbatacce ne, abu da duk ka zo da shi ba wanda zai zo ya canja maka shi, tunda alhaƙu a shehu sabitu kenan. Da an ce wani ya zo ya Annabi, to ba ta zama haƙƙo ba, domin ta karɓi tagayyiri. Shi ko alhaqqu ash-shay'u alladhi la yataghayyar. To an aiko ka da abin da daga nan har a ƙarshen zamani shi ne ci gaba da tafiya, ya rasu ba kada mai canza shi. Wanda ya karɓe shi shi ne dai, wanda bai karɓe shi ba, ba shi da wani sa kuma ya rasa. Harshen abubuwa suna nan da yawa. Yanzu waɗanda ba su imani da Annabi Musa ba, ba su imani da Annabi Isa ba, sai da Annabi Muhammadu ya zo. Ya sunansu a lokacin da ba su imani da Annabi Musa da Annabi Isa ba? Kafirai. To da Annabi Muhammadu ya zo, sai suka sallama masa. Ya sunansu kuma? Ko da kafirai ne a waɗancan, sun dawo, Allah ya karɓe su. To shi wanda ya kafirce Annabi Muhammadu yana jiran wani ya zo, shi kuma ya zo ya sallama masa? Ka zama kafiri kenan, haka haɗu da Allah. Martaba ce, abubuwa ne ga su nan a nan wuraren da Allah ya yi su. Shi kawai a ce annabi ba wani annabi a bayansa, to akwai abubuwa da yawa a cikin waɗannan abubuwa a kunshe. Da aka ce Annabi Musa ya tafi da wani annabi a bayansa, to in kai kuskure zai za a gyara ma, wani annabi zai zo ya gyara ma. Shi sa ba aka ce an aiko Annabi Isa da gyaran wasu shari'u a cikin littafin Annabi Musa ɗin ma. An gyara wani abubuwan, an sauke musu wani abu, wani abu kuma an janye shi. To Annabi Isa ya zo, to Annabi Muhammadu da ya zo fa, shi kuma ya zo ya ce duka ma duk wani littafi a aji shi, sai wannan, sai na. To kai kuma naka, ya Rasulullah, akwai wanda zai zo ya ci shi a aje shi ko a aje wani ba a nisa babu. Tafiya ta tafi, wallahi tallahi. Shi sa muna jin daɗi, muna alfahari da ubangida wanda yake irin wannan. Muna jin daɗi wallahi, alhamdulillah. Wanda bai iya kallo irin wannan abin da Allah ya musu, duk abin da ake faɗa Allah ya yi wa Annabi Muhammadu nan, to kuma ka kallo kai ne naka ne ba aka yi wa haka. Ai akwai jin daɗi. Bashiran, kana mai albishir, wa naziran, kuma kana mai gargaɗi. Duka kai albishir ga duk wanda ya so ka, ya bi ka, ya tsaya tare da kai, ya tashi tare da kai. Kai gargaɗi ga duk wanda ya ƙi ka, ya kauce, ya haɗu da abin da baya so, ba inda zai yi kuma. To kai ne mai ceton kuma bai bi ka ba, to sai wa cece shi? To.
Wa in min
Wa in min ummatin illa khala fiha nazir. Sai Allah ya ce babu wata al'umma, ya Rasulullahi, muna baka labari, illa khala fiha nazir. A cikin wannan jumlar akwai abin kallo na ɓangaren lallashin manzan Allah, kamar yana cewa, i ya Rasulullahi, na gani jama'a ka kayi wa'azin, kayi wa'azin, ba su karɓa ba, ba su bi ba, kuma na gani baka ji daɗi ba, amma yi haƙuri. Min in ma min ummatin, duk al'umma da suka wuce baya, ba wata wadda ba aiko wa manzo ba, ita ma aka yi mata irin abin da aka yi mata, aka yi wa manzon irin abin da aka yi maka. To kai ma yi haƙuri kamar yadda suka yi haƙuri. Kaji ɗaya kenan. Jimla ma'ana ta biyu wadda take cikin jumlar shine ma min ummatin illa khala fiha nazir. Allah yana faɗa cewa duk wanda kuke gani na al'umma da muke cewa za mu kama su, to ba mu kama su ba, ba za mu ce mu kama su ba sai da muka aiko musu, illa khala'a illa ja'a fiha naziru, sai da manzo ya zo musu suka karyata shi, sannan muka ce za mu danke su. Wato ba ma danka haka kawai. Ita azaba Allah baya yin haka kawai, tilas duk inda ka same ta an janyo ta. To amma falala da baiwa ta Allah fa, shi yana yin ta haka kawai. Eh, ka ji bambanci. Idan ya so haka kawai sai ya zaɓe ka, ga kanan ga kanan, a gani, wato kai can wani wuri haka, sai ya zaɓe ka kawai, sai ya ce ina son ka hakan, sai ya jiyo da kai, sai ka dawo, sai ka zama nasa. To kaga ai ba daga wurinka ba ne neman, falala ce tasa kawai. Eh, to amma in kaga an yi azaba kuma, shi kuma to akwai dalili, mutum ya jawo kansa. Allah kiyashe mu. To.
وإن يكذبوك فقد كذب الذين من قبلهم جاءتهم رسلهم بالبينات وبالزبر وبالكتاب المنير.
Wa in yukazzibuka ya Rasulallahi, idan ba su yadda da maganarka ba, faqad kazzaba alladhina min qablihim, lalle sun ƙi yadda da maganganun da annabawan da suka zo, al'umma da ta zo, wanda rusuluhum ja'atuhum, manzannin suka zo musu da shiriya, su ma sun ƙi yadda da maganar annabawan nasu. Ba kai ne faru ba, ya haƙuri. Kullum idan kamar yadda ake ta faɗa, idan ka zama kai kaɗai ne aka yi wa abu, sai ka ga kai kaɗai ne yi wannan. Amma in ana gaya maka cewa ana kai kaɗai ba ne, wani ma haka, wani ma haka, wani ma haka, ne ka to shi sa Allah yake lallashin annabi da haka, cewa da aka ƙi karɓar maganarka, to al'ummar da suka zo min qablihim, him ɗin lamirin waye? Qurayshawa. Kafin zuwan Qurayshawanka da suke kaƙi karɓar saƙo mutanen Makka, to lalle akwai waɗanda suke al'ummatai waɗanda annabawansu sun zo bil bayyinati, sun zo musu da mu'ujizoji. Albayyinatu a nan mu'ujizoji ake nufi. Wa biz zuburi, haka nan sun zo musu da zubur, shine takardu na wa'azi kamar suhufi Ibrahima. Wa bil kitabil munir, kuma sun zo musu da ainihin littafi mai haske, hasken shirya. Wato duk annabi da Allah zai aiko, to za ka samu ɗayan biyun ukun nan, ko yana da na farkon, ko yana da na farkon da na biyun, ko yana da na farkon da na uku. Kuma baya bar shi haka kawai. Na farko, duk annabi sai ya zama yana da albayyana, sai Allah ya rako shi da mu'ujiza. Menene mu'ujiza? Shine ai annabi ba za a gan shi hannunsa wani iri daban ba, ko jikinsa wani abu daban ba, wanda zai iya nuna kai ga wani, ya ce eh, daga Allah nake. A gane eh, dama ya kamata a ce daga Allah kake, tunda ba irin mu ba ne. A to ba haka ba ne, irin ka ne. To shi yasa annabi sai Allah ya rako shi wannan bawan da ya zama annabi da mu'ujiza. Me mu'ujiza? Shine in ce ya ce shi annabi ne, sai ka ce ah, haba, wane ne faɗan gidan wane, ba tare muka taso ba, ba mun san gidanku ba. Sai ya ce to, sai ya yi wani abin da wannan abin duk duniya ba mai iya yi sai shi. To kun yarda ba ni ba annabi ba ne, to wani ya zo yi wannan, to sai ya gajiyar da kowa. To Allah ya rako shi da wannan, kamar ta yi buɗe baki ta ce eh, gaskiya yake, daga Allah yake, in ba haka ba yi abin da ya yi. To shine mu'jiza. To kowane annabi in dai zai faɗi cewa shi annabi ne, to lallai Allah ya rako shi da mu'jiza. Kaji wannan? To amma wani iyakar abin da yake da ita kenan, bai da littafi, bai da takardu na wa'azi. An gane? Wani kuma yana da mu'jiza, yana kuma da me? Yana da abin da aka bashi na takardu na wa'azi, amma ba littafi sunansa ba. Kama Annabi Ibrahim, suhufu Ibrahim aka ce, ba littafin Ibrahim ba, suhuf. Suhuf su ne takardu wanda suke na wa'azi da shiryarwa, ba lalle akwai hukunce-hukunce a ciki ba. Eh? Adadi nake kama daga yadda Allah ya so, tunda ai ba mutum ɗaya aka ba ba, shi wancan nawa aka bashi, wannan nawa aka bashi.
Na'am.
Su ba ai jam'i ne jam'i ne, a jam'i ne dai haka. So a Larabci kawai sai an ce guda kaza, sai a yi kaidi inda ana son a gane adadi. Amma da kalmar su ɗin kawai ba za ta iya ba da cewa guda na guda kaza ba ne. Kama Annabi Ibrahim. Haka kuma wa bil kitabil munir, wani kuma a rako shi da littafi mai haske, shine kamar Annabi Musa, kamar Annabi Isa, kamar Annabi Muhammadu. Annabi Musa na da Attaura, sunan littafinsa kenan na shari'a. Annabi Isa yana da Zabura, yana da Injila, sunan littafinsa kenan. Shi kuma Annabi Muhammadu na da Alqur'ani. To haka haka suke. Wa bil kitabil munir. Na'am.
ثم أخذت الذين كفروا فكيف كان نكير.
Summa akhadtu alladhina kafaru, amin. Summa akhadtu alladhina kafaru. Waɗannan waɗanda Allah yake cewa na aiko su zuwa al'ummatai, al'ummatan sun zo, annabawansu sun zo, kuma ba su karɓi shari'a ba, kuma annabawan sun zo musu da mu'ujiza, sun zo da takardu, sun zo da alkitabil munir, duk Dukkanin wannan bai sa sun shirya ba. Sun ma akhadtu alladhina kafaru, sannan waɗancan waɗanda suke sun musanta annabawansu, Allah ya ce ba su ba. Akhadtu alladhina kafaru, na yaki waɗannan waɗanda suka kafarta da azaba. Sai Allah ya ce fa kaifa kana nakir, yaya ya rasulullahi da kuma annabawa, to yaya kaga rukona ga wanda bai yi ni ba ga waɗannan al'umma? Abinda na yi yayi daidai, ya faɗa daidai, ba su yi ba an musu. Wanda bai ba aka yi masa, akwai wani abu a ciki kuma? Ba kai fa kana nakir, ya kaga irin narko na ga wanda bai bi ni ba, sai ka ce ya faɗa, ya yi daidai, ya faɗa murfi, ya faɗa kan abu shi daidai wa daidai. To a nan ana gaya wa mutanen Makka, to kuma ku ba a hankali, kun ji yadda mai da na baya wanda ba su karɓi shirya manzanni ba, to kuma ku ba a hankali kada irin tasu ta zo ta same ku. To.
ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فأخرجنا به ثمرات مختلفا ألوانها ومن الجبال جدد بيض وحمر مختلف ألوانها وغرابيب سود ومن الناس، نعم.
Alam tara, yanzu kai ba kai kallo ba, kai ɗan adam ko kai mai sauraren Alƙur'ani, Allah yana so ya rinka fito maka da ayoyinsa na girma da ƙudurorinsa. In baka kalla ba, ka ɗaga ido ka kalla, in ka kalla ka ƙara kallo. Ya ce kai mai sauraro ko kuma mai ji, ba kai sani ba annallaha anzala minas sama'i ma'an, cewa Allah shi ya saukar da ruwa daga sama.
نعم.
Wannan ya baje maka da iliminka na science cewa ai tarakumi ne, wani abu ya tashi ya haɗu da wani abu, duk sai ka ji baka ga Allah a ciki ba. Duk an gaya maka wani abu ne ya haɗu da wani abu yana wani, sai ka dinga ganin wannan abun. To ai kaga tura sun cuce mu. Ilimi ba illa ba ne. E, ka san hakan. To waye ya ce hayakin da wai daga kogi ne? To shi hayakin daga kogi yana zaman zaman sa, waye tashe shi? Ka gani? Da ya tashi ya tafi sama, hayakin kowane hayaki, me yasa da rani hayakin ba ya tashi da rani ne? Me yasa baya ruwan da rani? Saboda haka kai ka yarda cewa wasu abubuwa suna zama su haka su haka, to waye yake haka da haka? Ana son lallai ka kalli Allah cikin aikinsa. Ko da za ka kalli ilimi, to ka kalli a ƙarshe wanda yake yin haka. Nan Allah ya ce in baka gane ba, alam tara, baka sani ba ne, annan laha, ni Allah ne Allah anzala minas samai, shi ne ya saukar da ruwa daga sama. Duk wani abu baje shi kawai ka ce Allah ne ya saukar da ruwa. Haka ya kamata, haka ya faɗa yanzu. Fa akhrajna bihi samarati, sai ya dawo da lamiri ma aka iltifati. Anzala galibi, sai ce fa akhrajna, mu sai muka fito da samaratin, ‘ya'yan itatuwa, bihi, da ruwan da muka saukar daga sama. Wannan ‘ya'yan itatuwan mukhtalifan alwanuha, baka mamaki ruwan da ya sauka daga sama shi ya bawa wannan itaciyar, ya bawa wannan itaciyar, ya bawa wannan itaciyar. To me yasa suka fito da ‘ya'yan itatuwa kuma daban-daban? Ruwa ɗaya ne ya shayar da su. To kalli kudura ta da irada mana, ba automatic ba ne ba. Da abin da ke automatic iri ɗaya ake, amma a ce wancan ya fito kaza, wannan kaza, wannan kaza, launin wannan daban. Wani sai ka gan shi kore, kuma a cikin koren a nan nunarsa take. Wani kuma sai ya yi ja za a ce ya nuna. A cikin jan a nan nunarsa yake. Wani fatsi-fatsi haka yake. Haka da Allah shi yake saka ruwa ya sauka, abin da zai fito shi kuma ya fito daban-daban, kowanne da irin nasa. Wa ya ba wancan kalar kaza, wancan kalar kaza, wancan kalar kaza? Wannan ba mai wani ba da wannan kalar sai Allah, ba automatic ba ne ba, nufi ne daga Ubangiji.
Sai ya ce wa minal jibali judadun, kuma aujadna, sai muka samar da daga cikin dutsuna, muka samar da judadun, hanyoyi, al-turuq, muka samar da hanyoyi bidun, wasu farare. Wato dutsuna za ka ringa ganin kamar wani haɗi, wani ɗan zane a jikin dutsuna. To wani ka gan shi bidun, farare zanunnukan, wasu ka gansu homron, jajaye haka, waɗansu kuma ka gansu fatsi haka. Duk hanyoyi waɗannan Allah ya ce waye ya tsaya ya keta hanyoyin waɗannan da zanen a cikin dutse? Ba wanda ya yi wannan, mu ne muke yi. Muktalifin alwanuha, ya ce dai wanda yake mabambanta launoninsu mabambanta. Wa gharabibu sud, ya ce waɗansu kuma ka gansu baƙaƙe, waɗansu hanyoyin ka gansu garabibu, ma'ana hanyoyi ne baƙaƙe, sudun ƙirin. Wato zanen kan dutsuna za ka ga wani ja, wani fari, wani baƙi ƙirin. To me ya jawo ba su zama irin kala iri ɗaya ba? A can ne muka ce baƙi za a yi, can kuma ja za a yi, nan kuma fari za a yi. Shi yasa abin haka yake. To wa minan nasi.
ومن الناس والدواب والأنعام مختلف ألوانه كذلك. إنما يخشى الله من عباده العلماء. إن الله عزيز غفور.
Wa minan nasi wadda dawabi, hakanan daga mutane da dabbobi ma, wal an'ami shine da kuma dabbobin ni'ima. Wato nan minan nasi wadda wabi, wato adaful ami alal khasi kenan, domin dawabu mutanen su ma da aka faɗa su ma dawabu ne ko? To amma aka adafta wannan, wato da mutane da dabbobi saura da kuma dabbobi wanda muka sani, dabbobin ni'ima, raƙumi da tinkiya, ɗan akuya, dukkaninsu su ma mukhtalifun alwanu, kowanne mai mabambantan launi ne. Kazalika, kamar yadda launi mabambanci yake a tsakanin dutsuna, wani ja, wani fari, wani baki, to mutane ma haka suke. Mutanen su ma launinsu mabambanta ne. Mu kala nawa muke da shi na launin mutane? Kala nawa ne? Akwai dai baki, wannan lafiya lau ga muna. Akwai fari, to akwai wankan tarwaɗa, ba haka ake cewa ba? Fari fari, baki baki. Shi ga shi da haske, ba ka ce fari ba, amma kuma da duhu duhu a tare da shi. Shi ne wankan tarwaɗa ba? To kuma ana da ja. To amma to waye fari? Galiban mun ja gare mu. Duk in ka haka zai ga jajaye ne. Shi fari tas, kamar fari ganin ka. Ba shi ne fari ba? To waye fari a cikin mu? Ashe ka ga da ake cewa wane fari ne, ashe ba mu da fari. Faɗa ake, majazi ne kawai. Ja ne, jajaye muke da su, wannan gashin na lafiya da ina ga. Amma fararen fa ba za a kasa samu su a wasu duniyar ba, wasu ko irin su China nan, ka ga mutum kamar atafa. In ka ga fari a nan tas, to zabaya ne galiban. To ko ka ga yalo ma, akwai yalo ko? Shi ne dai. To kaji. To ala ayyi halin dai, sauyin kala daga kalar wa kaza zuwa kaza daga Allah take. Kala daga Allah take. Da haka kada wani ya wani aiki na kala. Shi sa shi inna akramakum indallahi atqakum. Ku aje kala, ku aje komai, ba wani fari, ba wani baki, ba wani waye kai a wajen Allah. A nan magana take, ba a cikin wani kala take.
Inna ma yakhsha Allah, shi sa ma anan yace hakika lalle inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama, lalle al ulama, inna ma ulama yakhsha Allah min ibadihi, lalle malamai a cikin bayan Allah su ne masu tsoro na imana. Wato sai aka kawo da siga ta hasar, kamar ba wanda zai ji tsoron Allah in ba malami. To ai tsoron Allah, tsoron abu ya danganta da sanin abin da kai. Idan ya baka san abin da kake tsoro ba, to me za ka tsorata? Sai ka san abin tsoron kake tsoro. Saka gwargwadon tsoron sanin bawa da Allah, gwargwadon tsoron bawan haka shi ne. Wanda ya zama mafi sanin Allah, to ya kamata ya zama mafi tsoron Allah. Ana ba da wata kissa irin nan cewa wani maharbi ne ya shiga daji, yadda suke shiga daji, shiga da iyalansu, sun shiga da 'ya'yansu, yana farauta ta manyan namun daji. Ya tafi farautar wani abu, sai wani ɗan yaransa ɗan dubu-dubu, irin ɗan shekara 3 ɗin nan haka, yana tafiya tafiya, sai tafiyarsa ta yi nisa, ya zagaya wani ɗan sarki haka. Ashe zaki ne da mace da namiji, manyan zakuna suna kwance. Sai gashi ya doso su ne, shi bai san su ba. Matar ta gurnani, za ta sama ta zo ta danne shi, sai mijin sai ya riƙe ta, sai ce, "Kyale shi, ba ki gano so mu ba, bai san mu ba." Sai ya zo kuwa, ya zo wajen su, sai ya ta wasa ita jan gashin baki can suna haka. Sai iyayen suna ta ƙoƙarin ina ɗansu yake, sai suke bin sawu, sai suka biyo, sai suka zawa, suna hangowa, sai suka hango zakunan ga su nan. Sai ko suka juya a guji, sai ce, "Kin ga wanda suka samu." An gane?
Na'am.
Eh, wallahi duk wanda ya san Allah yadda yake, ba zai saba masa ba. Sanda duk ka san Allah kuma ka saba masa, sanin ya zube ne, sai dai kuma ka dawo.
Na'am.
Wanda duk ya san Allah shi ke kiyayarsa, shi ke kiyayarsa. Kuma gwargwadon sanin bawa ga Allah, gwargwadon kiyayewarsa. Shi yasa ake cewa mutane a sani na Allah sun kasu kaso uku.
Na'am.
Akwai masanin Allah, masanin kuma al'amarin Allah. Akwai masanin Allah marashin sanin al'amarin Allah. Akwai marashin sanin masanin al'amarin Allah ko ba masanin Allah ba. An gane? Masanin Allah, masanin wato al'amarin Allah shine wanda ya san Ubangiji a siffarsa da yadda ya cancanta a zatinsa, abin da yake haƙƙin zatinsa, yana da wannan sanin, kuma ya san al'amarin Allah, ma'ana al'amarinsa, abin da Allah yake so da abin da baya so. Ya san shari'ar Allah. Wannan shi ne cikakken mai tsoron Allah, shi ake magana a nan. Akwai masanin Allah amma marashin sanin al'amarin Allah. Shi wannan ya san Allah da yadda yake da siffofinsa da komai, amma bai san abin da Allah yake so ba da abin da Allah baya so. To kaga wannan ina za shi? To akwai kuma wanda shi ya san abin da Allah yake so da wanda baya so, shari'a kenan, amma bai san zatin, san haƙƙi na zatin Allah ba, sai ya rinka faɗawa cikin zatin Allah, cikin haƙƙi na zatin Allah, ko bai ba wa Allah haƙƙinsa ba. Shi ma wannan ba shi da yanzu. Abin da ya kamata ga bawa, lallai ya san Allah. To kuma sanin Allah nan, ba za a ce duk gaba ɗayan mu nan sanin Allah da yake kanmu na wajibi ya zama muna mataki ɗaya ba.
Na'am.
Amma wanda yake na wajibi akan bawa duka, ka san Allah ɗaya ne tak. Kaji wannan, ka san Allah shi ne za a bauta wa, kuma shi ɗayan nan, ko ba za ka bauta wa wani ba, ka ce to eh shi kaɗai ne, amma zan bauta wa wani wanda shi ba Allah ba ne. A'a. Abu na biyu, ka san Allah shi ke da haƙƙin bauta. Bayan shi kaɗai ne a zatinsa, shi ne yake da haƙƙin bauta. Sannan abu na uku, ka san Allah yana da siffofi Yana da sunaye wanda duk ba masu irinsu, ba mai irinsu a halitta. Abu na ƙarshe, ka san Allah ba abin da ya kama da shi. Wannan dole ne musulmi ya sani. Sauran ilimi kuma, eh?
Da kuma yadda.
Eh, shi ne ai dama me ya kai shi sanin bai zai yi haka. Wannan shi ne. Sauran kuma ilimi yana nan na sanin Allah mai sun yawan gaske. Wannan kowa kuma gwargwadon yanda ya abu, illa iyaka fage ne na mai haɗari, kar ka yadda ka shiga inda ba za ka iya mutuwa ba. An gane? Eh, to.
إن الله.
Inna Allaha, hakika Ubangiji, azizun, lalle Ubangiji azizu ne shi a cikin mulkinsa, yana da buwaya a cikin mulkinsa, ba abin da baya yi, ba abin da kuma baya rinjaya. Ghafurun, kuma mai gafara ne. Sai aka cika wannan aya da waɗannan abubuwan guda biyu, cewa Allah azizu ne, Allah gafuru ne, cewa ya ce inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama, hakika malamai su ne suke jin tsoro na. To ana azizun wa ahlun an yuttaka. Daga kamar Allah ce ni azizi ne, macancanci ne a ji tsoron nawa. Wanda bai san da ba shine ba zai ji tsoron ba, amma duk wanda ya sani ya ji tsoron na. Kuma tsoron Allah yana da wani abu wanda ya saba wa kowane irin tsoro. Yanzu duk wanda kake jin tsoro, gudu za ka daga wurinsa, shi kuma an ji tsoronsa kuma tahowa wurinsa ake. Allah ne kaɗai ya haɗa wannan. Shi ake tsoro kuma shi ake raja'i. To sai ya ce ni macancanci ne da a ji tsoro na, domin ni azizu ne, buwayayye ne, na buwaye komai, abin da duk na so sai na yi. Wannan ya ba a ji tsoron wannan ba. Sannan kuma amma gafuru ne, na san tsoron nawa da ake ji akwai takaitawa da za a yi wanda ba haka nake so a yi ba, to zan gafarta ku. Taho, taho, taho bawa. Kai tsoro na ya sa ka saba mu ko baka taho wuri na ba, a taho zan gafarta ma.
إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور.
إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور. Allah ya ce haƙiƙa waɗannan waɗanda suke karanta littafin Allah, wa aqamu salata, kuma suka tsaye da sallah, suka ba da ita yadda ake so, wa anfaqu mimma razaqnahum, kuma suka ciyar da abin da muka azurta shi, sirran wa alaniyatan, a ɓoye da fili. To an fi son waɗannan su haɗu a wajen mutum idan zai sadaka. Akwai malamai suna magana da sadaka sirri da sadaka ɓoye wacce ta fi, amma masana suka ce a kowace da mahallinta, haɗa ka yi duka. Ita sadaka sirri tana da fa'ida irin tata. Yana daga fa'idarta, za ta hana mai yin tariya, tana tare mishi ƙofofin da zai faɗa wa riya, saboda ya yi ba a sani ba, balle ya zo kuma ya ringa jin cewa ai an sani, an san ni na yi, har ya ji cewa dan a sanin ma na yi. Riya kenan. Kaga riya za ta kauce daga wannan. Sannan zai ji ƙarfin ikhlasi a zuciya, yana hangen cewa da ya yi ba wanda ya sani, amma yana murmushin cewa ya san akwai wanda ya sani, shine Allah. Zai dinga jin daɗin wannan abin da ya na abin da idan ya san Allah ya sani. To sadakar sirri a fa'idata ta biyu, shi wanda ka ba wa sadakar ka rufa masa asiri. Mabukaci ne ka ba shi, kuma a gaban waɗanda za su san ka ba shi, da an shi ta ai wannan ne ya ba shi, aka ka tona masa asiri. To amma in ka yi a sirri ba, sai kai shi ya san kai ka ba shi. To kaga wannan sirri ne. Wannan yana daga cikin fa'ida ta sadaka sirri. Yana da fa'idoji ne daban-daban. To ita ma sadaka bayyanan tana da tara fa'ida. Yana daga cikin fa'idarta, ka yi ta a koyi da kai. Wanda baya yi ya ce au, to kaga ma wani fa yayi, to bari daure.
Kaga wannan ai fa'ida ce da koyi da kai. Addini yana kira zuwa haka, man sanna sunnatan gashi nan. Sannan yana daga fa'idar yin sadaka ta bayyane kasancewar za ka kubuta a wajen wanda ba da shi. Ba za a jefe ka ka mutu a rinka cewa ai ina baya, tunda wacce duk ba a san kayi ba. Dai ya ce wannan ko sadaka baya yi. Kaga in kai a bayyana za ka samu kyakkyawar shaida. Tunda amma dai kai dan Allah ko a bayyana ne. Sai kai dan niyyar Allah ya sa wasu su koyi da kai, ko kuma niyyar Allah ya saka kyakkyawan ambato a bakin mutane, ba wai tare da wai dan shi kai ba, ma'ana dan ka kubuta dai daga mummunan addu'a su. To talakawa wanda duk baya musu abu, wallahi su san cewa, ya san cewa bakin su ba mai kyau bane a kansa. Ba gaskiya bane da Allah. Da an zo magana shi kai wane wannan Allah ma sai su juga wani abin daban. To ka zauna lafiya da su, ka dan dinga haka hakan ne. Eh, ba laifi, eh, da gaske kuwa. To kaji kawai dai in suka rufan ma ne wani abu dan adam ba zai iya ba, Allah ne kadai mai iya wa bayinsa. Eh, shi kadai ne mai iya bayansa, amma dai lalle a ɗauke a haƙuri kuma a jure. Sirran wa alaniyatan yarjuna tijaratan lan tabur. Amma fa Allah ya ce ko a sirrancen za su yi ko a bayyanan za su yi, ya zama yarjuna tijaratan, neman so suke su kulla ciniki da Allah, irin cinikin da kuma ba taskaro, ciniki da Allah kenan. In dai kai ciniki ka kulla safaka da Ubangiji, ka ci riba, dawo gida zaman ka huta. Ba kamar ciniki bane da zaka kulla shi wanda baka san riba ta dawo ka jefa ne, kai kasuwanci ne, ya riba za ta zama baka sani ba. Ko ka buga lissafi sai ta zo ba daidai ba. Ana buga lissafi zama riba ba ta zama haka ba. Amma in dai Allah ka bawa kai ciniki da shi, me ciniki da Allah shine ka tsaya ka yi abu dan shi ga bayan Allah, to wannan kayi ciniki. Sanda ka bada wannan siyan ko kuwa bada neman wani abun kake yi, kamar wanda ya bada wani kuɗi yana so a bashi, wanda ya mika kuɗi wani abu yake so a bashi, to ba ciniki kenan ba kuwa? Na siyo kaza ko na siyar da kaza. To duk wanda ya mika wani abu dan Allah, to Allah ya san me kake so. To wannan cinikin da ka kulla da Allah ya ce lan tabura, wannan babu tasgaro, ka ci riba ba magana, da uwar jarin naka da kuma ribar taka gaba ɗaya linke linke za ka samu ma. To a nan kun ga an haɗa wasu nau'o'i guda hudu wanda Allah ya taimaka yana da hali, idan ya ƙoƙari ya haɗa waɗannan, to wallahi ya haɗa kayan da zai ba shi farin ciki a wajen Allah. Na farko dai ya zama cewa yana da wata dangantaka da Allah a zuciyarsa wanda sai shi kaɗai ya sani. Kar ka saki bawa ka zama ba ka da wata dangantaka da Allah ta mai ƙarfi, ta soyayya, ta wani abu daban da kake kallo na azama tsakaninka da shi, to a zama an same shi. To a ina muka samu wannan a cikin wannan? Inna ma yakhsha Allah, al-khashyatu sha'anin zuci ne. To kaji ɗaya. Abu na biyu sai Allah ce innal ladhina yatluna kitaballahi, kar ka zama baka zikiri da harshe, tilawa sai da harshe. To littafin Allah zikiri ne, haka sauran sunayen Allah da sauran zikiri, ka zama ma'abucinsa. Kaga ga jin tsoron Allah a zuci ko kuma alaƙa mai kyau da Allah a zuci, ga kuma zikiri a baki. Sai me? Sai wa aqamu salata, shi kuma harkar gaɓoɓi, zikiri na harshe ne, sauran gaɓoɓi a ga suna sun motsa akan biyayya ga Allah. Sallah kenan. Sallah, in za ka yi sallah, wace gaba ka ce ba ta motsawa? Kowace gaba sai ta yi aiki. To ana son bawa zuciyarsa ta kuduri wancan, hakanan harshensa ya ɗayyace da zikirin Allah, sauran gaɓoɓin masu karɓa. To nawa kenan? Sai na hudun shi kuma wa anfaqu mimma razaqnahum, harkar kuɗi shi kuma wannan harka ta kuɗi, in Allah ya baka tsira miƙa. Za a ce wanda Allah ya sa zuciyarsa Allah ne, sannan bakinsa Allah ne, zikirin Allah ne, Sannan gaɓoɓinsa tafiya suke cikin bin Allah, ba cikin saba masa ba. Sannan kuma in Allah ya bashi dukiya, ita ma ta bi wannan sahun, Allah yake hidimtawa da ita. Wannan irin mutum ne wannan? Wace irin baiwa kake nema Allah ya ma kuma bayan ma wannan? To shi yasa wanda ya zama ya ga wani shi Allah ya bashi kuɗi, an faƙa sirran wa alaniyata, yana cewa a sirrance da a bayyanance, kai kuma baka da shi, to baka da makunshin jin tsoron Allah, baka da zuciya. Koma ka ji tsoron Allah da ita, ka kalli Allah, ka girmama shi a cikin ta, ka kulla alaka da Allah a zuciyarka. Baka da harshe ne? Yi zikirin Allah, tashi ita sallah, tashi ita zumunci da gaɓoɓinka, yi aiki ne da gaɓoɓinka. To wancan da yake yin waɗannan abubuwa, in ba sawa ba zai haɗa iya haɗa waɗannan ukun ba. Wanda yake ya shagala da kuɗi da yawa, sai ka ga da wahala ya haɗa. To ka je ma duka ya haɗa hudun, oho, da nawa ya fi ka? To ba dai ya fi a ce kuma duk gaba ɗaya ya kai baka da komai ɗin ba.
Na'am.
Allah ya ce liwafiyahum.
ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور.
Waɗannan mutane sun kulla safaka, ciniki da ni, wanda mai kulla ciniki da ni, in ji Allah, baya faɗuwa. To sun yi wannan ne liwa fiye don Ubangiji ya cika musu ujuran ladan su, ladan ayyukansu na abin da suka aka ambata ina a baya. Wa yazidahum min fadli, Allah ba a bashi ya bayar da yadda aka bashi. A ai ko dan adam ma, abin da aka fi so idan an baka, ka ba da, ka ƙara kai akan abin da aka baka. Ka yi a fiƙihu ba, idan mutumin ƙauye ya zo ya kawo maka kaji uku, ya ce ya zo gaisuwa ne, ya zo a miƙa wannan, to masha Allah, madalla. Idan ka tashi, in ka bashi daidai kuɗin kaji uku, yana da dama ya ce a fito min da kaji na. Idan kuma ka bashi kuɗin kaji biyu, yana da dama ya je kotu ya ce sai ka biya shi na ɗaya. An gane? To amma in ka tashi sai ka ɗora ɗan wani abu, haka ake yi ne, sai ka ƙara da wani abu. In kajinsa naira 5,000 5,000 ne haka, in ka tashi sai ka bashi 30 ko 20 ko 25, gwargwadon ƙarfinka ne. To haka ake so. To ai ɗan adam ma kenan, an fi son ya ba da fiye da abin da aka bashi. To bale Allah, shi sai ce wa yazidahum min fadli, a ba su ladan su cikakke. An ce wanda yayi kaza yana da lada 10 ko kuma linki 700. To Allah zai baka wannan 700 ko 10 na wanda aka ambata wa aikin da kai. To kuma in yi wannan, ai wannan da ya baka dama yi alkawarin su tintini. To kuma sai ya ce to ai kuma sai in baka abin da kuma baka sani ba, sai ya ƙara ma, yazidahum min fadli, sai ya ƙara wa masu aiki daga falalarsa kuma. Innahu gafurun shakurun. Me yasa Allah yake haka? Me yasa Allah yake sakamako kuma ya ƙara akan sakamakonsa? Dan shi gafuru ne. Yanzu idan mutum wato kana bin sa bashi, sai ya kawo wani abu ya baka kamar aniyar a ajiye masa ko wani abu a ajiye masa, in ka ce na bai ma kai bashin naka ba, in ka ce ka karɓa wannan a bashin ka, ba ka kyauta ba, tunda ba niyyar biyan bashi ne ba, wani abu ne nufin zai yi da wannan, amma abin ta hannunka wata za a yi shi. An gane? To mafi kyau kai afuwa daga bashin nasa, kai masa wannan abu. To Ubangiji idan da bawa zai caji bawa da irin laifin da yake yi, ko kai abin kirkin, sai a bata shi gaba ɗaya, rushe, ba zai karɓa ba, saboda abubuwan da kake yi masa na rashin kirkin. To amma tunda Allah gafuru ne shi, sai ya karɓi wannan ne na kirkin, wancan kuma ya yafe maka.
Ba zai hana dan kayi rashin kirkin ya ƙi baka wannan abun ba. Kaji ɗaya? Sannan kuma shi shakuru ne, mai godewa ne. Allah mawadaci ne, wadata ta isa. Kana ji ya ce ba in ya so san don wadatarsa duk sai ya share kowa a duniya ya yi wani sabo, saboda baya da buƙatar ka. Amma tare da haka sai Allah ka bashi kwandala saboda Allah, sai kuma ya godiya saboda shi shakuru ne. Godewa yake akan kaɗan. To haka mai godiya haka yake, ba matsayin yake kallo wannan, a shi dan me kai ba dan shi kai ba. To duk abin da kai dan shi, shi kenan ya shiga, ba wata magana. Dan haka tsoron Allah, wannan duk ayoyin da suka biyo bayan tsoron Allah ne fa muke ciki. Duk waɗannan abubuwan abin da Allah yake kallo ya haka tsoronsa ya yake a cikin zuciyarka. Girma na bawa a wajen Allah yana nan a cikin zuciyarsa, ba a yawan aikinsa ba, ba a yawan aikinsa ba. Shi sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya haɗa guda biyu, aiki din ba mai irin nasa, to kuma girman a zuci na Allah shi ko ba wanda ya kai shi. Ya haɗa duk gaba, ba a fi shi aikin ba. Wanda yake tsaye yana ibada har kafarsa ta kukumbura, tare da shi da Allah ba komai tsakaninsu, bare ka ce neman gafara yake ka kama shi, ba komai shi Allah sai alheri. To kuma a zucin ba magana, da kansa yake faɗa, da kansa annabi yake faɗa. Lokacin da sahabbansa suka zama, Annabi sallama ya sassauta, ya yi kusa akan wasu abubuwa a iya yi, a iya yi, su kuma sai suka ce a mu ba za mu yi ba, ko da annabi ya rangwanta yi, saboda mu ba shi ba ne, shi Allah ya yafe masa duk abin da zai yi da abin da ya yi, Allah ya ce ba komai. Mu ba saboda haka sai suka ɗau hanya ta ibada. Wani ya ce ya daina taɓa iyalinsa gaba ɗaya, ya ƙaurace kenan sai ibada. Wani ya ce azumi zai kai ba shan ruwa, wani ya kaza. Sai annabi ya yi labari, sai ya hau mumbari ya ce me yasa mutane suke barin abin da na yi izini a ciki a wuce? To duk ya ji abin da ya faɗa. Sai idan tsoron Allah kuke ganin wannan tsoron Allah ne, to tun da ni ina yi, me yasa ku ba za ku ba? Ni duk duniya inna akhshakum wa atqakum lillahi ana. Inda wani mai jin tsoron Allah kowaye shi, mafiyinsa ni ne. To ai kaga ya faɗa, ya faɗa. To Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu tsoron sa, Allah ya sa muna cikin waɗanda zai zama cewa a zuci mu zama muna tare da Allah lafiya lau, a aiki ma ya zama haka.
Amin. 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 Amin.